Ka je Zakara ga abin da suka yi. Gwamnati ta zo da managarcin tsari na mutunci, na daraja, na karamci, amma dillalai suka je suka dinga karɓar takaddun mutane, suna zalunci, suna cutar mutane. An ba da diyya, suka karɓe, suka ƙi ba mutane. Wannan mutane za ka bari? Kwamishina ya gano su, kuma kowa sai an ɗauki mataki a kansu.
Wai ba gwamnati ce ta hana diyyar ba, dillalan ne suke cinyewa?
A'a ba Alhaji, akwai mutanen da an ba su kaso 75 cikin 100, kaso 75 cikin 100 an biya. Ina amfani da wannan dama in gaya wa al'umma, duk wani mai guri a Zakara ko tsallaken Rijiyar Zaki, ka je ka samu dillalin mai gonarka, kowaye mai gonarka, ka bincika. Idan bai gaya ma gaskiya ba, ka tafi land. Ga manyan mu sun fito. In ka kalli Baba Habu, shine jagoran Zakara. Duk inda ake, ga yanan lambobinsa ko ina, mutane su kira shi, su je land su binciki me yake faruwa. Idan a Zakara kake, ka bincika a gaya ma waye jagoran Zakaran adalci, jagora mai adalci, mai mutunci, mai karamci, wanda ya yadda ya gaya gwamnati gaskiya, ya yadda kuma ya gaya al'umma gaskiya. Haka ake son shugaba. Baba Habu, Allah ya saka mata alkhairi da wannan hidima da wannan ƙoƙari da kake wa al'umma, da kuma tsayawa da kai kake wayar da kan mutane akan su ma fahimci kansu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga sarki Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata ga annabin tsira, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wata'ala, sannan mu ƙara godiya da lokaci da dama da Allah ya bamu. Bara haka muka zo wannan gida naku mai albarka, APN Hausa, lokacin da aka buɗe wannan gida da mu aka yi bikin buɗe wannan guri cikin mutunci. To mun gode wa Allah, yanzu yau an waye gari yau cika shekara guda. Ina taya mu murna da Allah ya bamu wannan lokaci. Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya tsare hau, Allah Ubangiji ya ƙara shigewa gaba. Babu shakka abun a gode wa Allah ne. Na biyu, abubuwa da suka shafi harkar siyasa, musamman in ka ɗauko shi mai girma kwamishina ɗan kishin ƙasa, Injiniya Abduljabbar Umar Garko, yanda ya tsaya tsayin daka yana son sai an samu gyara da ci gaba a jihar Kano, ya kaɗe master plan na Kano, yana ƙoƙarin duk abin da zai iya an dawo da martaba Kano. To wannan abin ba ƙaramar daraja ba ce. Muna amfani da wannan dama mu gode wa Allah, sannan mu gode masa ƙwarai da gaske, mu gode mai girma gwamna.
Wai kuma ambassador, a tafiyar kana hangen nasara a cikin tafiyar?
1000 cikin 100 nasara, 1000 cikin 100. Ai alfarma annabi a gurin Allah akan nasara ake neman. Wani shugaba ne zai zo ya samu damar da zai wannan? Ka san babban abin da muke ƙara gode wa Allah da Allah ya kasance, Allah ya kaddara ya kasance a matsayin matashi wanda ya fito daga cikin mu. Domin a ce mutum ya fito daga cikin ku, yana da basira, yana da gogewa, wannan ya nuna cewa duk shugabanci yanzu in dai ka ba matashi za a samu natija, za a samu mutuntaka. Kaf gwamnatin jihar Kano ba a yi wani shugaba kowa shi da ya kai Injiniya Abduljabbar Garko hidimta wa al'umma ba, tallafawa matasa, tallafawa mata, tallafawa ƙungiyoyi, tallafawa makarantun islamiyya, tallafawa makarantun boko, tallafawa ɓangarori daban-daban, ɓangaren lafiya, duka ɗauko da sako ya shiga yana kai hannunsa gurin don ya taimaka wa mai girma gwamna a sauke nauyi. Irin wannan muke buƙata. Kuma karuwar layi wannan ofis ɗinsa, a aikin ofis ɗinsa ya kaɗe fayil. Na gaya ma tun zamanin Audu Bako ake ƙoƙarin duk abin da za a iya wajen an samar da managarcin tsari a Kano, ba a yi ba, sai Injiniya Abduljabbar Garko ya zo ya kaɗe wannan fayil ɗin. Duk wani magana awon igiya, wani magana cibarkatai a jihar Kano an dina alfarma.
Kana jin yadda dillalai suke kokawa kuwa?
A dillalan nan sai mun yi wani a kansu. Mu amfani da wannan dama mu kira al'ummar jihar Kano, ku yi addu'a Allah ya canza wayannan dillalan nan banza da suke cutan mutane, suke zalunta mutane. Ka je Zakara ga abin da suka yi. Gwamnati ta zo da managarcin tsari na mutunci, na daraja, na karamci, amma dillalai suka je suka dinga karɓar takaddun mutane, suna zalunci, suna cutar mutane. An ba da diyya, suka karɓe, suka ƙi ba mutane. Wannan mutane za ka bari? Kwamishina ya gano su, kuma kowa sai an ɗauki mataki a kansu.
Wai ba gwamnati ce ta hana diyyar ba, dillalan ne suke cinyewa?
A'a ba Alhaji, akwai mutanen da an ba su kaso 75 cikin 100, kaso 75 cikin 100 an biya. Ina amfani da wannan dama in gaya wa al'umma, duk wani mai guri a Zakara ko tsallaken Rijiyar Zaki, ka je ka samu dillalin mai gonarka, kowaye mai gonarka, ka bincika. Idan bai gaya ma gaskiya ba, ka tafi land. Ga manyan mu sun fito. In ka kalli Baba Habu, shine jagoran Zakara. Duk inda ake, ga yanan lambobinsa ko ina, mutane su kira shi, su je land su binciki me yake faruwa. Idan a Zakara kake, ka bincika a gaya ma waye jagoran Zakaran adalci, jagora mai adalci, mai mutunci, mai karamci, wanda ya yadda ya gaya gwamnati gaskiya, ya yadda kuma ya gaya al'umma gaskiya. Haka ake son shugaba. Baba Habu, Allah ya saka mata alkhairi da wannan hidima da wannan ƙoƙari da kake wa al'umma, da kuma tsayawa da kai kake wayar da kan mutane akan su ma fahimci kansu. Da yawa ba sani ba, ba an gaya maka haka. Implication din shine da yawa yawan mutane mai gona suka sani. Shi kuma mai gona, yau ma akwai wanda ya gaya min mai gonar ya ce masa wai ba sallame su ba.
Kuma na ce ya je ya bincika ka tafi land.
An sallame su ne?
Haba Alhaji, da yawa an sallame su wallahi. Wallahi dai ai za mu zo mu kama suna. Lokaci muke da na ji wasu na zanga-zanga da ƙarya da gangan. Ka ji mutane marasa gaskiya, marasa daraja, kun zo kuna faɗa. Ku yi gaskiya sai Allah ya goyi bayan ku. Idan kuka rashin gaskiya, Allah ba zai taimake ku ba, Allah ba zai ji kanku ba. Duk abin da za ka ji tsoron Allah in za ka yi abu. Komai sai da ce gwamnati, gwamnati, gwamnati. Kwamishina ya zo yana bakin gwargwadon ƙoƙarinsa ya sauke nauyin al'umma, ya taimaki jama'a. Ya ce ko ba in dai kana takarda, in dai kana da fili a Zakara ko tsallakar Rijiyar Zaki, wallahi kwamishina ya ce alfarma Annabi a gurin Allah, in ma sun cinye ma gurinka sai sun zo, shi kwamishina sai ya san yadda ya aka mayar maka da gurinka. In ya so za su gamu da su. Duk wayannan mutanen sai mun kama da yawa. Amma da yawa akwai dillalan da suke masu nagarta, masu mutunci, masu karamci, wanda suke yin adalci. Ba duka aka tara aka zama ɗaya ba, amma ina tabbatar maka majoritin su ba su da mutunci, ba su da kirki, ba sa jin tsoron Allah, ba sa tausayin al'umma. Kuma in an yi duniya dan Annabi Muhammadu, wallahi sai an ɗauki mataki a kansu, sai Allah ya nuna su. Dan za mu zo nan gaba mu dinga faɗa dillali kaza yayi kaza, dillali kaza, duk za mu zo mu faɗa. Ai wannan abin da kwamishina ya fa abu ya fa na daidai, kuma ya fito da master plan na Kano wanda Kano za ta ci gaba, za a mayar da Kano zama birni daga Abuja sai Lagos sai Kano. Duk abin da aka fito da shi tsari ne mai kyau. Zaka al'umma ku ba da haɗin kai, ku gujewa awon igiya, ku gujewa yanka barkatai. In ba ku san wani abu, ku tafi ma'aikatar gona, ma'aikatar land. Ma'aikatar land za ta yi muku bayanin abin da ake ciki na tsarin da aka zo da shi da ci gaba da gyara da nasara da yardar Allah. Yadda kwamishina yake ƙoƙari ya ga ya sauke nauyin al'umma, alfarma Annabi a gurin Allah, sai Allah ya taimake ka, sai Allah ya taimaki mai girma gwamna. Ina so in gode wa dukkanin mutanen da suke ba da haɗin kai a ma'aikatar land da sauran al'umma da suke ƙoƙari yi wa kwamishina addu'a da fatan alkhairi yadda yake ƙoƙarin sauke nauyin al'umma. Ina tabbatar maka za a samu natija, za a samu mutunci, za a samu karamci, za a samu zumunci, za a samu daraja, za a samu kyawun plan da yardar Allah. Wannan tsarin sai an ce ba a taɓa yin wani kwamishina na ma'aikatar land irin Abdulbar Injiniya Garko ba.